Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Tofa, sabon cece kuce a yanzu haka ya ɓarke akan batun wato tsohuwar matar Adam A. Zango, akan wato kalaman da ta fito ta bayyana game da wato tsohon mijin nata, wato kuma jarumin masana'antar Kannywood ɗin, wato Adam A. Zango, kamar yadda wato take wato ita ma a cikin wannan masana'anta. Sai dai babu shakka wannan kalami nata da ta fito tana faɗa akan wato jarumin ya ba wa mutane da dama mamaki, domin babu shakka ba a taɓa tunanin za ta faɗi irin wayannan abubuwa ba, musamman da ya kasance ita ce wato mata wadda ta haifa masa babban ɗa, wato Haidar, wanda kuma babu shakka yanzu haka dai tun kafin wato wannan batu Adam A. Zangon bai kawo wato magana akan wannan abubuwa da ke faruwa na ƙarin auren da yi wato na jarumar da ya aura cikin masana'antar Kannywood ɗin a wannan karo na uku, wato Maimuna. Sai dai babu shakka wasu na ganin cewa wato wannan kalami da tsohuwar matar Adam A. Zangon ta yi, babu shakka akwai wato dalilin da ya sa wato taɓa wannan kalami. Sai dai mai sauraro, ka biyo ma cikin wato wannan bidiyo domin ka ga bidiyon da za mu sama na wato wannan tsohuwar matar Adam A. Zangon. Sai dai wato magoya bayan wato Adam A. Zango na ci gaba da wato sukar tsohuwar matar tasa, wanda na cewa wato idan mutum ba za ka yi wa mutum fatan alkhairi ba, to gwara kai shiru. Kamar yadda wato tsohon matar tashi take ganin cewa tunda ta bar gidan wato Adam A. Zango, to fa babu wacce mace da za ta iya zama da shi ba tare da sun rabu ba. Sai dai wasu na ganin cewa wato babu shakka duk lokacin da ka ga wato aure ya mutu, to fa babu shakka ba wai a ce wato laifin mutum ɗaya ba ne. Dole wato kowa yana da laifi, amma sai dai wato wani ya fi wato sai dai wato laifin wani wato ya fi na wani. Kamar yadda wato ka san cewa an shaidi wato jarumin Kannywood ɗin, wato Adam A. Zango, da wato aure saki, wanda babu shakka wannan jarumi wanda ya sa wato mutane da dama ke kallon cewa Adam A. Zango ba zai taɓa iya zama da mace ba ba tare da wato sun rabu ba. Sai dai amma yanzu haka wato magoya bayan Adam A. Zango da masoyansa na ganin cewa a wannan lokaci wato jarumin wato zai ba wa mutane da dama mamaki, domin babu shakka wannan mata da ya aura sai dai mutuwa ce za ta raba su. Amma kuma wasu na ganin cewa wannan ta'ada ta biye wa Adam A. Zango na rabuwa da matansa wato kaddara, wanda babu shakka kowa da irin kaddarar da take samunsa. To fa babu shakka jarumin na masana'antar Kannywood shi ma kaddarar da take kansa kenan na wato aure saki. Masu sauraro dai, kada ka manta, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. To dai masu sauraro, kai ma muna so mu ji ra'ayinka kan wannan batu da ke faruwa cikin masana'antar ta Kannywood akan batun wato auren jarumin Kannywood ɗin, wato Adam A. Zango, wanda yanzu haka dai kowa na ci gaba da tofa albarkacin bakinsa akan yadda yake kallon wannan lamari na auren wato jarumin masana'antar Kannywood ɗin, wato Adam A. Zango, wanda kuma a wannan lokaci ma wato ya ƙara auren wato jaruma a cikin wannan masana'anta ta Kannywood ɗin. Wanda wannan sabuwar mata tasa da ya aura ita ce mata ta uku wadda ya taɓa aura a cikin masana'antar ta Kannywood, wanda yanzu haka kowa dai na ci gaba da faɗin albarkacin bakinsa akan yadda yake kallon wato Adam A. Zangon da kuma yadda yake kallon wato wannan zama nasu zai kasance. Shin jarumin zai zauna da wannan sabuwar amarya tasa wato har mutuwa ne, ko kuma wato abin da ake faɗa wato Adam A. Zango na ci gaba da rabuwa da mutane da matan nashi, to ita ma a wannan lokacin shin zai iya rabuwa da ita ko kuma ba zai iya rabuwa da ita ba? Mu dai nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi, amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, Da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.